Assalamu alaikum warahmatullah, 'yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Daga Maraɗi yau, General Tchiani ya yi wata magana, ran shi a ɓace. Magana ce ya ce mu saurare ta, mu nutsu a cikinta. Idan kuna tune, daidai zuwan su General Tchiani, an yi magana na cewa wanda suka yi mulkin Nijar kafin su General Tchiani sun so su kawo mana wasu mutane daga ƙasashen waje su zo a sa su hamma cikin manyan sojawa a mallaki Nijar, a mai da ɗan Nijar a cikin Nijar yana rayuwa kamar bawa, a ƙasƙantar da shi. General Tchiani bai ce haka exactement ba, amma ya yi wata magana wanda in mun san abin da ya faru nan a lokacin ko mun ji wannan maganan zan mu gane. Ku saurara da kanku, General Tchiani magana ya ran shi a ɓace.
Ban tsaida ku ga rana, sai in yi fata damana wannan da take ci gaba, Allah ya sa ta zamanto damana mai albarka. Kuma ɗan uwancin da na gayi tsakankanin Katsina da Gobir ya zamanto ya shiga kunnenku, ya kama zuciyarku. Gobe ban son in ji wata magana da ba haka nan ba. Tunda mutum kan yayi wata magana da ba haka nan ba, ya diba gidan shi, ɗiyan shi ba su yi shekara 20 ba, amma so nawa yake raba su suna dambe? Bale ƙasashen da sun kai shekara 1000, shekara 1000 cikin kwanciyar hankali. Allah ya kare ƙasarmu Nijar. Allah ya sa duk abin da a cikin zuciyarmu na alheri zuwa ga ƙasar Nijar mu tabbatar da shi.
Amin.
Ba mu cewa alkawali mun ka ɗauko ma 'yan ƙasa kan mu zo, ciwon ƙasarmu ya sa mun ka zo, ciwon ƙasarmu da muke ji shi ya sa mun ka zo. Kenan kan wani ya ce ga alkawalin da mun ka ɗauka mishi mun ka zo. Alkawalin da kake dibi mun ɗauka maka wannan, mu shi ya sa mun ka zo. Kenan abu ne da mun ka zo da cikin zuciya ne yake. Muna ganin walaƙaicin da ƙasarmu ke fuskanta, shi ya sa mun ka zo. Muna ganin walaƙaicin da ake so a sa ƙasarmu ciki. Magana ce, ku bi ta da hankali, za ku ganewa abin da nike gai. Muna ganin walaƙaicin da ake so a sa ƙasarmu ciki. Magana ce, ku bi ta da hankali, za ku ganewa abin da nike gai. Nijar walaƙaici an ka so a sa ta bisa kai ga 'yan ƙasar Nijar, a ba su matsayin da tun ga kakin nan mu ba mu san shi ba. Ko milkin mallaka bai sa mun ka san shi ba. Tun da milkin mallaka ba ɗan Nijar duka ne sun ka zo sun ka kwanta gaban Nasara ba. Da dama sun mutu dan sun ƙi da su kwanta, sun ƙara su mutu da su kwanta gaban Nasara. To irin wannan walaƙaici da cikin shi ne za a jefa Nijar in ba da Allah ya ba mu sa'a ba, ya ba mu basira, ya taimake mu mun ka komo. Kenan mu alƙawali tsakankanin ƙasarmu ne, ba tsakankanin 'yan ƙasarmu ba ne. Ina son mutane su san ma'anar zancen da nike yi musu. Walaƙaicin ƙasarmu shi ya kamu. Muna son mu ga ƙasarmu ta yi ƙasashe duka daraja da ɗaukaka, ba cikin walaƙaicin ba da ake yi niyyar jefa ta. Kuma shi Allah ya san abin da nike gai, kuma Allah shi zai yi muni shaidu. Allah ya taimaka. Mun gode sosai.
Na bibiyi wannan hiɗabi na General Tchiani na yau a Maraɗi daga farkon shi har ƙarshe. Abin da na lura da General Tchiani da sojawa na CNSP suna zama, su General Salifou Mody, su General Salaou Barmou da ministrori saura duka mamba na CNSP. Idan yana maganan shi, in kamera ta hasko su, za ku gani ra'ayinsu kullum tare ne. In sun yi magana sai ku ga, in yayi magana sai ku ga sun girgiza kai, sun yarda da haka. Ko in yayi magana wani bin, akwai wani lokaci da ya faɗi wata magana, kamera tana kallon General Mody, General Tchiani yana magana, General Mody ne ya kammala phrase kin da General Tchiani ya magana na cewa fa sojawan nan ba su zo wasa ba. Kuma gaskiya mun yi sa'an da zuwan wa'innan sojawan. Duk wani ɓaci da za a riƙa yi musu da a ɓata aikin da suke yin uwa, wala mu nisanci wani abun, mu kama ma wa'innan bayin Allah da addu'a da aiki, mu tashi tsaye mu ma dan ƙasar nan tamu ta Nijar. Bi iznillah, kamar zaɓi ne Allah ya mana da jagorancin General Tchiani da mambar na CNSP da hukuma wanda yake jagorancin ta, Muhammad Ali Lamine Zeine, Prime Minister namu, insha Allah mu warware a cikin ƙasar mu nan.
Wannan juz'i mai mahimmanci a ƙarshen bayanin General Tchiani. Ku je cikin RTN a Facebook musamman ku saurari bayani tarihi ya bamu, ya ja kunnen mu mu duka na cewa kan mu yarda a bambanta mana kawuna. Kullum kuma sanin tarihi, General Tchiani ya ce wanda ya manta bayan shi ba zai san gaba ba. Tuna baya kullum shi yake sawa ka gyara tafiyanka ta gaba. Zancen tarihi da me yasa General Tchiani yake concentrate yawanci a bisa tarihi, zan maka muku misalin ƙasashe wanda a Afirka sun yi kowane ci gaba don su riƙe tarihinsu, ƙasa kamar Egypt da Algeria. Zan kawo muku abun da ya sa ƙasar China har yanzu tana cin gaba. Zan kawo muku abun da ya sa ƙasar Amurka shekaranta 250 kaɗai amma sababin tarihi tana ci gaba. Zan kawo muku tarihi wanda a sababin shi ana ta yaƙe-yaƙe a cikin duniya, don cewa tarihi shine gaskiyan tafiya, don ku gane me yasa General Tchiani kullum yake riƙe tarihi. Sai mun dawo muku insha Allah da sauran labarai. Ku ji amma ku saurari bayani mai mahimmanci wanda yau ranar 3 ga wannan wata na August na Ut General Tchiani ya yi bayani mai mahimmanci a Maradi a sallan itace tamu ta Niger. Sai mun dawo muku, Allah ya sa mu dace insha Allah.